Akwai matakan da aka ɗauka akan waɗansu alƙalai na kotunan shari'ar musulunci guda biyu da kuma waɗansu ma'aikata na kotu. Haka kuma ta bayar da gargaɗi mai tsanani ga waɗansu ma'aikata na kotu. Haka kuma ita wannan hukuma dai ta janye waɗansu alƙalan kotunan shari'a guda biyu daga gudanar da yin shari'a a kotunansu. Haka kuma ta rage wa waɗansu rijistarorin kotu matsayi saboda laifuffukan da suka aikata. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawu na kotunan jihar Kano. Sanarwa ce muka fitar ta manema labarai akan mataki da hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano, wato Kano State Judicial Service Commission, ta ɗauka na ladabtarwa akan waɗansu ma'aikatanta. Akwai matakan da aka ɗauka akan waɗansu alƙalai na kotunan shari'ar musulunci guda biyu da kuma waɗansu ma'aikata na kotu. Haka kuma ta bayar da gargaɗi mai tsanani ga waɗansu ma'aikata na kotu. Haka kuma ita wannan hukuma dai ta janye waɗansu alƙalan kotunan shari'a guda biyu daga gudanar da yin shari'a a kotunansu. Haka kuma ta rage wa waɗansu rijistarorin kotu matsayi saboda laifuffukan da suka aikata. Gaskiya ne, wato ita wannan hukuma akwai zaman da ta yi na 89 wanda aka gudanar da shi a ranar 16 ga wannan wata na Afrilu shekara ta 2026. Kuma an ɗauki waɗannan matakai na ladabtarwa kamar da na faɗa a sama bisa aikinta na tabbatar da ɗa'a, gaskiya da kuma riƙon amana a cikin harkokin shari'a. A ita wannan hukuma akwai kwamiti na ladabtarwa wanda ake kira Judiciary Public Complaint Committee, wanda ita wannan hukuma ta amince da irin shawarorin da wannan kwamiti, wato na karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a na harkokin shari'a, ya yi akan abubuwa daban-daban. Akwai batun Mahmud Ahmad, wanda yake jami'i ne na sufuri wanda yake aiki a babbar kotun jihar Kano. Wannan hukuma ta gano cewa ya yi aiki a wajen iyakar aikinsa, wanda ya yi barazana ga jama'a tare da amfani da sunan hukumar shari'a wajen tsoratar da mutane. Haka kuma ita wannan hukuma sai ta amince da shawarar ita wancan kwamiti na ladabtarwa, wato kwamitin JPCC, tare da bashi gargaɗi mai tsanani tare da kuma umartarsa da cewa kar ya sake aikata irin wannan aiki a nan gaba. Haka zalika a dangane da Malam Salisu Buhari Mandawari, wanda yake shi ma alkali ne na babbar kotun shari'a da take Rogo, wanda bincike ya tabbatar da cewa ya aikata waɗansu laifuffuka na karɓa da kuma neman cin hanci tare da kasa yin rubutun shari'o'i yadda ya kamata. Saboda girman wannan laifin, hukumar ta ba da umarnin a rage masa matsayi na matakai biyu tare da janye shi kuma daga aikin gudanar da shari'a na tsawon akalla shekaru 3 tare da bashi rabin albashi. Wannan mataki kuma an ɗauke shi ne domin ya zama izina ga sauran su ma'aikata na musamman ma ma'aikatan kotu. Ha kuma akwai ƙorafin da aka shigar akan alkali Umar Ɗan Baffa na kotun shari'a ta filin hoki, wanda bincike ya nuna san kai, rashin yin rubutun shari'o'i yadda ya kamata, rashin kula da kuɗaɗe da kuma waɗansu ayyuka marasa dacewa. Wannan hukuma ta ba da umarnin a janye shi daga aikin gudanar da shari'a shi ma na tsawon akalla shekaru 3 tare da bashi rabin albashi na akalla tsawon shekara ɗaya. A cikin wannan batu na rashin ɗa'a da kotun shari'ar musulunci ta Rogo, hukumar ta gano cewa akwai wato wani Abdulbari Ado, wanda shi rijistara ne na kuɗi, wato magatakarda ne na kuɗi, da kuma Umar Abdulhamid, wanda shi kuma admin rijistara ne, sun shiga cikin nema tare da karɓar cin hanci. Hukumar ta ba da umarnin a rage musu matsayi da matakai biyu tare da rabin albashi na tsawon shekara guda, sannan kuma ta yi musu gargaɗi mai tsanani na su daina irin wannan hali. Haka kuma a wani ɓangaren na daban, ita wannan hukuma ta duba halin Rabiu Adamu Inusa, wanda yake rijistara ne na kuɗi na kotun shari'a ta Gwarzo, wanda ya bayar da rasiti mai saɓani a tsakanin adadi da kuma rubutu. Duk da cewa an ɗauki kuskuren a matsayin na kuskure ne, hukumar ta amince da shawarar ita wannan kwamiti na ladabtarwa, wato JPCC, tare da yi masa gargaɗi, sannan ta umarci a cire shi daga matsayin akawun kuɗi ko kuma rijistara na kuɗi. A wani ci gaban kuma na daban, ita wannan hukuma ta kuma amince da naɗin shi mai girma Hussaina Hassan Suleiman, Wanda yake wato a matsayin muƙaddashin babban magatakarda na babbar kotun jihar Kano. Zaman da wannan hukuma ta yi ta amince da naɗinsa a matsayin wato babban magatakarda na babbar kotun jihar Kano na dindindin, substantive chief registrar kenan. Haka kuma ita wannan hukuma ta sake jaddada cewa ba za ta lamunci duk wani rashin ɗa'a ba, tare da tabbatar da cewa za a ci gaba da gudanar da gaskiya da riƙon amana, domin su ne ginshiƙan da suke a cikin tsarin shari'a.